Kashin 'yan ta'addan Jamhuriyar Nijar dai ya zo ƙarshe, kuma kazalika 'yan ta'addan Nijar sun fara kwashe makamansu suna miƙa gwamnati yayin da suka fara miƙa wuya sakamakon barin wuta da kuma lugudan wuta da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke zazzagawa ta sama da ƙasa. Hakan yake ba da cikas ga 'yan tada ƙayan baya, musamman 'yan gefen Alƙa'ida masu ikirarin jihadi a yankin Tilaberi. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, irin ragargaza da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi. Haka zalika muna ɗauke da wani bidiyo, za ku je da Idris Madaki, saboda ya ji barin wuta, ya fito yana bayyana kan cewa su fa ba 'yan ta'adda ba ne, don haka masu musu kallon 'yan ta'adda su daina. Tabbas fa Idris Madaki ya fara tunanin cewa tabbas fa idan fa yanzu bai fara yin hannunka mai sanda ba, in ya bari ya shigo hannu, to tabbas ba lallai ya ji da daɗi ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za a ƙara jin irin yadda tawagar Amurka za su shigo Nijar nan da mako mai zuwa bayan ziyarar da Firayim Ministar ƙasar ya kai Washington DC da ke birnin Amurka. Kuma kazalika Amurka dai ta ce cewa ta amince za ta janye dakarun sojojinta mutum 1,100 da suke jibge a Jamhuriyar Nijar, tunda Nijar ta nuna ba ta buƙatar a ci gaba da mu'amala da su. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan shin masu sauraro, shin kuna goyon bayan sojojin Amurka su fice kwata-kwata su bar Jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna buƙatar da su ci gaba da zama a Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai sojojin suka bayyana kan cewa suna zaune ne domin inganta tsaro a yankin? Amma masu sauraro, kafin da mu tsunduma gundanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna gagarumin samun nasara akan 'yan ta'adda, musamman ma dai a garin na Ilet na cikin yankin Tilaberi, wanda ya zama ɓoyar mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Sahel, cikiyar da na ƙungiyar Daesh a cikin babban yankin Sahara ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Alka'ida da kuma masu ikirarin jihadi masu yunkurin ganin cewa tabbas su fa jihadi suke kafawa. To fa tabbas a cikin kwanakin nan, bayan da sojojin Nijar so ƙwace iko daga hannun fararen hula da kuma irin kisan kiyashi da aka yi wa wasu sojojin Jamhuriyar Nijar, hakan ya ƙara sa sojojin Nijar ɗin sun ƙara ɗaura ɗamaran yaƙi tare da yin rantsuwa da kuma alwashin kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da suke addabar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma yankin Sahel. Kuma kazalika cikin ikon Allah sojojin da suna samun gagarumin nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Tabbas dai 'yan ta'addan da ke ikirarin jihadi a wannan yankuna, a halin da ke ciki da yanzu dai wasu da dama sun fara rungumar sulhu, wasu kuma da dama sun fara zubar da makamansu, sakamakon sun tabbatar da cewa fa a yanzu sojojin Nijar suna da manya-manyan makaman yaƙi waɗanda za su iya kawo ƙarshen duk waɗansu masu hana Nijar da kuma yankin sai da zama lafiya. Hakan ne dai ya sa wasu daga cikinsu suka fara zubar da makamai suna miƙa wuya ga jami'an tsaron sojojin ƙasar ta a Jamhuriyar Nijar. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Nijar ba abin da suke buƙata da na Mali da Burkina Faso face addu'ar 'yan ƙasa, don fa tabbas sun shirya ɗamaran za su iya ba da rayukansu domin kare ƙasar tasu. A halin da ake ciki dai sojojin sun bazama cikin dajika, kuma kazalika kusan kullum dai suna sintiri babu dare babu rana domin ganin al'ummar yankin Sahel sun zauna cikin kwanciyar hankali da kuma zama lafiya. Ƙasar Amurka dai ta amince za ta janye sojojinta da ke Jamhuriyar Nijar. Amurka ta amince da janye sojojinta fiye da mutum 1,000 da ke Jamhuriyar Nijar, inda take da wani babban sansanin jiragen yaƙi mara matuki a yammacin Afirka, kamar yadda jami'ai suka bayyana. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ya tabbatar da matakin yayin wata ganawa da yi da Firayim Ministar na Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin Washington DC da ke ƙasar ta Amurka. Kamar yadda wasu jami'an Amurka da suka nemi a saka sunan suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa na AFP. Sai dai kuma tabbas tasirin Rasha a Nijar, wannan mataki da aka daɗe ana sa rai tun bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta buƙaci a hakan, na zama wani gagarumin ci gaba ga Rasha, wadda ke ƙara mayar da hankali kan nahiyar Afirka da kuma goyon bayan gwamnatocin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma makwabtanta Mali da kuma Burkina Faso. Jami'an sun amince cewa tawagar Amurka za ta nufi Yamai, babban birnin ƙasar, nan da kwanaki kaɗan domin shirya janyewar sojojinta cikin tsari, yayin da dai tawagar Amurka za su zo cikin birnin Yamai domin hanyoyin da za a bi ganin an fitar da sojojin ƙasar ta Amurka cikin tsari ba tare da wani tangarɗa ba. Tun da farko gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar ya sanar da cewa jami'an Amurka za su kai ziyara mako mai zuwa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ba ta sanar da Matakin kai tsaye ba, kuma jami'ai sun ce har yanzu ba a ƙayyade lokacin janye sojojin ba. Sai dai kuma ƙawancin Nijar ta daɗe tana kan gaba a bakoncin dabarun Amurka da Faransa na yakar masu iƙirarin jihadi a yammacin Afirka, inda Amurka ta gina wani sansani a garin Agadez da ke cikin hamada kan kuɗi dalar Amurka miliyan 100 don sarrafa kuramen jiragen saman yaƙi da kuma leƙen asiri. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a watan Maris ɗin shekara ta 2023 ya zama ba Amurke mafi girma da ya taɓa ziyartar Nijar, inda ya sha alwashin tallafawa tattalin arziki ɗaya daga cikin ƙasashen mafi talauci a duniya da kuma neman goyon bayan zababben shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, wanda ke zama babban aminin ƙasashen yamma. Amma kuma dai a halin da ke ciki dai sojoji sun ƙwace iko, kuma kazalika sun ce cewa ba sa buƙatar Amurka da su ci gaba da zama a cikin ƙasar tasu. A kazalika masu sauraro, idan ba ku manta ba, tun a baya lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, Amurka ta yi tar da Allah wadai da kuma nuna kan cewa tabbas ita ba ta goyon bayan juyin mulki da aka yi a Nijar. Haka zalika akwai tallafi na makudan kuɗaɗe da ƙasar ta Amurka take baiwa jamhuriyar Nijar. Amma a halin da ake ciki dai Amurka ta dakatar da bawa Nijar da tallafi. Sai dai kuma daga bisani Amurka ta fara nuna goyon bayan ta ga Brigadier Abdulrahman Tchiani. Sai dai su kuma Tchiani ya ce cewa a lokaci ya riga da ya ƙure, domin yanzu ma su ba sa buƙatar ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Amurka. Ya zama dole Amurka da tattara ina su ina su fice su bar ƙasar. Sai dai kuma kafin a kawo ga lokacin da Amurka ta cimma matsaya kan cewa za ta kwashe sojojinta, Amurka ta buƙaci Nijar ɗin da ta bar sojojin nata su ci gaba da zama a Nijar, tunda suna horar da sojojin Nijar tare kuma da shigo da sabbin makaman yaƙi da kuma tabbatar da tsaro a yankin Sahel da kuma tabbatar da tsaro ma a dai Nijar ɗin ma baki ɗaya. Yasa dai Amurka ta ce cewa tabbas zaman sojojin Amurka a Nijar hakan alkhairi ne ga al'ummar Nijar da kuma yankin Sahel, musamman ma yankin Tilaberi. Amurka ta buƙaci akan cewa gwamnatin Nijar ɗin ta fitar da wani sabon tsari da take so su fara bi domin a bar sojojin nasu ci gaba da zama. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ɗin ta ce san ba haka ba, ita fa ba ta buƙatar sojojin ƙasar ta Amurka su ci gaba da zama a Nijar, wanda tura ta kai bango sai da kai ruwa rana. Amurka da yanzu ta amince za su shigo birnin Yamai a mako mai zuwa domin yadda za a tsara ficewar sojojin ƙasar ta Amurka a jamhuriyar Nijar ba tare da an samu wani targaɗa ko kuma wani tseko ba. Sai dai ana sa ran ganin cewa kamar dai sojojin za su yi amfani da ƙasar ta Benin gurin ficewa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma har yanzu dai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine yana can ƙasar ta Amurka, wato Washington DC, domin tattaunawa da kuma wasu abubuwa da suka shafi jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar Nijar da kuma ƙasar ta Afirka ma baki ɗaya. A sauraro dai 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar haɗowa a daidai wannan lokacin. Kana da ya zo an jima kaɗan muna ɗauke da wasu rahotanni, musamman ma da kan furucin da Idris Madaki yake yi sakamakon barin wuta da ya sha. Ya sako wani bidiyo ya fara nuna kan cewa shi fa ba ɗan ta'adda ba ne, kuma kazalika al'umma su daina masa kallon ɗan ta'adda. Sai dai dubbannin al'umma da ya ganin suke fa Idris Madaki ya fara hango lahira ne yasa ya fara sanda kan cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne, ni ma yake tuba ya zubar da aƙidar da ya ɗauka. Domin fitar lokacin da Idris Madaki ya fara bayyana da wasu sanye da kakin sojoji, aka fara masa kallon ɗan ta'adda, wasu suka fara masa kallon marigayi, yayin da ya fito da yake kalubalantar mulkin Tchiani, yake kuma goyon bayan da a dawo da mulkin dimokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar. Sai dai al'ummar Nijar da dama sun tsane irin kalaman da Idris Madaki yake yi akan cewa shi ɗan ƙasa ne kuma yana kishin ƙasar Nijar, kuma kazalika so yake kare al'ummar Nijar ne daga faɗawa cikin tasku. Tabbas Idris Madaki dai ya fara ganin sauye-sauye.